Masu iya magana na cewa yara manyan gobe, haka kuma yaro masomin babba. Idan haka ne kuwa, kula da tarbiyya da ilimi da lafiya da zamantakewar yara abu ne da ya rataya a wuyan kowane babba, domin kuwa ɗa na kowa ne. To sai dai duk da wannan nauyi da ya rataya a wuyan al'umma game da rayuwar yara ƙanana, har yanzu yaran suna fuskantar ƙalubale daban-daban ta fuskar ginin rayuwarsu, wanda na san idan za mu ba da dama ga masu sauraro akan su bayyana mana daga cikin ƙalubalen da suke addabar yara, wannan ƙanƙanin lokaci ba zai ishe mu ba. Nazarinmu na yau zai kalli ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙalubale da yara ke fuskanta a wannan zamani. Wannan ƙalubale kuwa shine yin amfani da ƙarfi ko dabara ko yaudara wajen aiwatar da wani mummunan aiki na rashin imani da tausayi ga ƙananan yara waɗanda shekarunsu ba su taka kara sun karya ba, wato ɗabi'ar nan da sunanta ya fara da harafin fa ya kuma ƙare da harafi na biyar cikin harufan rubutun boko. Mun zaɓi ɓoye wannan suna ne domin taƙaita yaɗuwarsa ga kunnuwan al'umma, wanda yawaitar jinsa yakan zam tamkar koyarwa ne ga wasu. Ga masu bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman a kafofin yaɗa labarai, sun ji alƙalaman da hukumomi suka fitar na adadin yaran da suke samun kansu cikin wannan mummunan hali a kowace rana. Hakika wannan sakamako ya tashi hankalin duk wani mai imani, ko da kuwa ba shi da yaro ƙarami ko yarinya ƙarama. Binciken da tashar ku ta Rahama ta gudanar kan wannan batu ta samu cewa daga cikin masu hannu cikin wannan al'amari akwai iyaye maza da mata da hukuma da al'ummar gari da kuma masu zuciya da tsatsar da suke aiwatar da mummunar ɗabi'ar. Duk da ƙarancin lokaci da muke da shi na wannan nazari, zai kyautu mu bayyana wasu daga cikin gudunmawar da waɗancan rukuni suke bayarwa wajen samun ɗorewar wannan ta'annati da yara ƙanana ke fuskanta a kowace rana. Za mu dunkule wannan matsaloli a wuri ɗaya domin haska su ga waɗanda abin ya shafa don su yi kallo na tsanaki tare da kuma magance su. Na ɗaya shine sakacin wasu iyaye wajen kula da tarbiyyar da Allah ya ɗora musu na kula da yara, wanda ya haɗar da motsinsu, wasannin da suke yi, abokansu da ƙawayensu, har ma da ake barin yara da kaya ƙanana. A wasu lokutan ma haka yara suke zama ba tare da an suturta su ba da sauransu. Ɓangare na biyu shine hukuma, wadda ita ke da alhakin hukunta duk wanda aka samu da wannan hali na ta'annati ga yara ƙanana. Idan an ce hukuma, ya haɗar da gwamnati da jami'an tsaro da likitoci da kotuna, wanda suke da ruwa da tsaki wajen tabbatar da faruwar al'amari da kuma zartas da hukuncin da ya dace. To sai dai hukuncin da ake yi ga masu wannan ɗabi'a ya yi sauƙi, wanda hakan ne ke sanya wasu mutanen ci gaba da aiwatar da ɗabi'ar ta ta'annati ga yara ƙanana. Na uku su ne al'ummar gari waɗanda ke zaune a wuraren da ake aiwatar da wannan mummunar ɗabi'a, ta yadda ake kasa samun tsarin kula da unguwanni da motsin yara ƙanana, da kuma mutanen da suke zaune a sabbin unguwanni, wanda su ne suka fi fuskantar wannan ƙalubale. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori uku suna da gwaggwabar gudunmuwar da za su bayar wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Haka zalika, abu ne da ya zama wajibi ga ɗaukacin al'umma na su kiyaye da wasu halaye da wurare waɗanda ke zama taki na haƙar wannan mummunar ɗabi'a ta yi wa yara ƙanana ta'annati. Kula da kangwaye, dakatar da yin tallan magungunan ƙara kuzari ga maza a tashoshin mota da kasuwanni, kula da unguwanni a lokutan da magidanta suka fita wajen aiki da sana'o'insu, takaita aike ga yara a wasu lokuta masu haɗari da suka haɗar da duku-dukun safiya, rana tsaka, bayan sallar magariba da cikin dare, sanya ido akan masu aikato na gidaje tare da daƙile musu damar yin sabo da yara ƙanana na gidajen da suke aiki, da ma sauran dukkan namiji da ake tunanin wani abu ka iya zuwa ya zo matuƙar ya samu kusanci da yara ƙanana, da wasu sauransu da dama. Kamar kowane lokaci, tashar Kutarhama ta yi tanadin waɗannan kalmomi kamar haka: wace amsa za ka bayar idan ka yi sakaci wajen kula da tarbiyyar yaranka? Menene ribarka wajen daƙile binciken da zai taimaka wajen hukunta wanda ya aikata wannan ta'annati ga yara? Me yasa zaka jinkirta yanke hukunci ga wanda aka tabbatar da cewa ya aiwatar da wannan laifi? Wani yunkuri ƙwararru na fannonin rayuwa da suka ƙunshi masana lafiya, masu kula da harkar shari'a, jami'an tsaro, ƙungiyoyin mata, zaɓaɓɓu da wakilan al'umma a mazaɓu, masu riƙe da sarautun gargajiya, 'yan jarida da malaman addini ke yi wajen ganin an samar da wata doka mai tsauri da za ta daƙile wannan al'amari? Kai kuma mai wannan ɗabi'a ta ta'annati ga yara ƙanana, mecece ribar ka idan ka lalata rayuwar ɗa ko 'yar wani? Kana tuna cewa za ka koma ga mahaliccinka kuwa? Yin la'akari da waɗannan abubuwa za su taimaka matuƙa da gaske wajen magance wannan al'amari da yake haifar mana da masifu daban-daban. Kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Kukan kurciya dai jawabi ne. Allah ya sa mu dace. Amin.